Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, nabin tsira, nabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu tattauna game da abin da muka saba magana akai, batun yaƙin Rasha da Ukraine. A inda zamu ji cewa shugaban ƙasar Germany ya ja kunnen ƙasashen Turawan yamma akan yaƙin Rasha da Ukraine, yana mai bayyana irin asara da tashin hankalin da yaƙin ya jefa su a ciki. Haka kuma za ku ji wata tsokana da Putin yake wa ƙasashen Turawan yamma cikin izgili bayan sun sanya masa takunkumi, hakan bai tasiri a kansa ba. Sannan kuma za mu yi magana akan hukuncin da aka yankewa wata mata mai suna Jenma Mitchell, wacce ta kashe ƙawarta, ta gunduwa gunduwa da ita, ta saka ta a cikin jaka, ta ja gawarta akan titi a cikin birnin London. Shugaban ƙasar Jamus Steinmeier ya ja kunnen ƙasashen Turai game da yaƙin su da Rasha, inda ya bayyana yaƙin a matsayin barazana mafi girma wanda ya canza tsarin tarihin duniya, kuma duniya ɗin take fuskantar sa. A cewarsa, yaƙin duniya na biyu bai isa ya zama darasi ba ga ƙasashen Turai ko ƙasashen duniya, aka zo aka ci gaba da yin yaƙin wato koyar Rasha da Ukraine. A cewarsa, ba a san iya inda ɓannar yaƙin za ta tsaya ba. Jaridar DW ta rawaito cewa shugaban ƙasar Jamus ya gargaɗi ƙasashen Turai game da yaƙin Rasha da Ukraine. Steinmeier ya ja kunnen ƙasashen Turai a wani jawabi da ya gabatar a babban birnin Germany, Berlin, game da mummunan sakamakon da yaƙin Rasha da Ukraine ka iya haifarwa. Haka jaridar DW sashen Turanci ta ruwaito wannan labari. Ba shakka yaƙin Rasha da Ukraine zai haifar da mummunan sakamako, kuma ba ma nan gaba ba, yanzu din ya fara haifarwa. Domin halin da ake ciki a yanzu, ƙasashen Turai mafi yawa daga cikin ƙasashen da ke ƙarƙashin ƙungiyar tsaro ta NATO suna cikin matsin yunwa da talauci sakamakon wannan yaƙin. Hakan ce ta sa ƙasashen ke ta yin zanga-zanga ko da yaushe. An yi a Faransa, an yi a Poland, an yi a Germany, an yi a Greece, an yi a ainihin wato Ingila, wurare da dama waɗanda baka taɓa zato ba mutane na fitowa suna zanga-zanga saboda tsadar rayuwa da ƙasashen Turai suka faɗa. To kaga kenan tun yanzu ma ƙasashen suna cikin wani hali, kamar da shi kansa shugaban ƙasar Germany a cikin hirar nan da aka yi da shi ya bayyana irin halin da ƙasarsa take ciki, matsin lamba da ƙasar ta fuskanta na matsalar tattalin arziki, talauci da tsadar rayuwa, matsaloli dai manya-manya wanda ya lissafo a cikin waccan zantawa da aka yi da shi. Ya ambaci cewa sakamakon yaƙin Rasha da Ukraine, sabbin barazanar tsaro, matsalar makamashi da hauhawar farashin kayayyaki sun kasance babban ƙalubale ga tsarin tattalin arzikin Jamus mai nasara. Yana mai cewa ƙasarsa na cikin mawuyancin hali da ba a taɓa shiga irinsa ba tun bayan kafa ƙasar. To haka wannan dai yana nuna maka irin barazanar da sauran ƙasashen ma suke ciki, kawai kifaɗi ne yasa suka ƙi fitowa su faɗa. Daga cikin jawabansa ya ce duniya tana tafiya a wani yanayi na faɗa da juna. Yaƙin Rasha da Ukraine ya kawo ƙarshen zaman lafiya tare da mayar da tsaro baya a ƙasashen Turai. Yaƙin Rasha da Ukraine, wanda aka fara a ranar 24 ga watan biyu shekara ta 2022, ya kasance wani canji ne ga tarihin duniya. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, saboda son zuciya da son mulkin mallaka, ya saba dokokin alaƙar ƙasa da ƙasa tare da yunƙurin ƙwace ƙasa. Abin da yake nufi a nan shine yaƙin Rasha da Ukraine ya kawo ƙarshen zaman lafiya ƙasashen Turai, ya kuma canza tarihin duniya. A inda tarihin duniya ya taho tun daga lokacin da aka yaƙin duniya na biyu, ƙasashen Turai a tsakaninsu irin waɗannan fitintunin sun yi sauƙi. To amma yaƙin Rasha da Ukraine ya dawo da irin waccan fitina wacce dama can akwai irin wannan gabar a tsakankanin waɗannan ƙasashe. Waɗannan kalamai na shugaban ƙasar Germany suna nuna mana irin karayar da wasu daga cikin ƙasashen Turai suka yi game da wannan yaƙin. Mun kawo muku jawabi na wasu daga cikin shugabannin ƙasashe waɗanda ke ƙarƙashin ƙungiyar NATO, kai har ma ministan tsaro na ƙasar Amurka ya siffanta Rasha da cewa ƙasa ce babba wacce take da iko, ba su taɓa zaton za ta riƙa musu barazana ta makamin nukiliya ba. Haka yunƙurin da shugaban ƙasar Faransa da shi na Germany ɗin da sauransu ke yi, sun biyo daga wannan ƙasar su tafi waccan, suna so su ga an kawo ƙarshen wannan yaƙin, tare da cewa fa su suke da ruwa da tsaki da a farkon yaƙin, amma suke neman mafita. Duk hakan ya nuna maka cewa sun gajiya, suna ƙoƙarin su ga an kawo ƙarshen wannan fitina. To da ƙasar Rasha kuma an saki wani faifan bidiyo na barkwanci a shafin sada zumunta. Ba wai ƙirƙira aka ba, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin da kansa ya barkwanci ɗin, inda ya ba da labarin yadda suka zanta da wani abokinsa ɗan ƙasar Germany, wanda suka yi hira da ɗansa game da halin da ƙasarsu ta faɗa na matsin lamba sakamakon yaƙin su da ainihin Rasha. Shugaban ƙasar Rasha Putin ya yi magana ne a bisa irin tsari na drama rubutacciya, Tunda za a faɗi sunan wanda ya magana, sannan a faɗi maganar, ambaci sunan wanda ya bada amsa, sannan a bada amsar. Putin yake cewa ɗa ya tambayi mahaifinsa ya ce, "Baba, me yasa ake yin sanyi haka ne?" Mahaifi ya bada amsa da cewa domin Rasha ta kai hari ga Ukraine. Yaro ya ce da mahaifinsa, "Me ke damun mu?" Uban ya bada amsa da cewa domin mun ƙaƙabawa Rasha takunkumi. Yaro ya sake tambaya mahaifinsa. Dai Putin yana nuni da cewa ƙasashen da suka sa wa Rasha takunkumi, ƙarshe takunkumin ya koma kansu ne, su ne suke shan baƙar wahala. Shi yasa a cikin zancen ya ambaci cewa shi yaron ya ce da mahaifin, ai mu ba 'yan Rasha bane ba, amma kuma ƙarshe wahalar tana dawowa kanmu. Daga cikin jawabansa Putin ya bayyana cewa Rasha ba maƙiyar ƙasashen Turai ba ce, kuma Rasha ba ta da wani mugun nufi ga ƙasashen Turawan Yamma. A ƙarshe ya kira ga Turawa kada su riƙi Rasha a matsayin maƙiyarsu. Wannan shine abin da Putin ya bayyana, cewa ƙasashen Turawan Yamma su ne suke ɗanɗana kuɗinsu, sannan kuma shi bai ɗauke su a matsayin maƙiya ba. Allah Ubangiji ya kyauta. To a wani labarin na daban, matan nan mai suna Jenma Mitchell mai kimanin shekaru 38, wacce ta kashe ƙawarta mai kimanin shekaru 67. Bayan ta kashe ta, ta yi gunduwa gunduwa da ita, ta sa ta a cikin jaka, ta ja ta a cikin titin London. Saboda ta nemi rancen wasu kuɗaɗe bata samu duka ba. Ƙarshe ta je da nufin ta mata fashi ne, ƙarshe ta gane ta, shi sa ta kashe ta, ta sassara ta, ta saka a jaka, ta ja ta a cikin titin London, ta yi tafiyar kilomita 300 a motar haya, ta je da niyyar ta na yadda gawarta. Ƙarshe kuma bayan ta yadda ɗin, asiri ya tono. To a cikin wannan satin ne kotu ta yanke mata ɗaurin shekaru 34 a gidan yari. Idan kana da shekarunta shekaru 38 da shekaru 32 da za ta yi, kaga tana da kimanin shekaru 74 kenan sanda za ta fito daga prison. A wannan shine hukuncin da Ingila ta yanke. Na so a ce hukuncin da ya kamata su yanke mata shine hukuncin kisa. Wannan kuma kaɗan ne daga cikin miyagun tsarurrukan da suka zo da su a ƙasashen su kuma suka cusa wasu ƙasashe. Duk da yake ni na gama kyauta wasu da ba a yi wasa da abin ba. Wannan shine abin da ya samu wannan mata. An samu wani sauti na audio inda wata mace ko wata mai magana ta kira wato ko hukumar tsaro tana mai sanar da ita cewa ta ga wata gawa a cikin jeji. Wane taimakon gaggawa kike nema? Yanzun nan na tsinci gangar jikin mutum. Ci gaba da magana mai kira. Wane taimakon gaggawa kike nema? Yanzun nan na tsinci gangar jikin mutum. Ok, wani irin jiki ne? Yana numfashi? A'a, ya mutu. Ga dukkan alamu ma ya ɗauki kwanaki a gurin domin ga irin su ƙudaje nan da wasu abubuwa a kai. Ok, ɗan jure tare da ni kaɗan. Bari mu ba abin. A wane titi ne? Kina kan wane titi yanzu? Ina Salcombe. Ok, kina Salcombe?
Let me have a look.
Bari in duba shin ko zan samu ƙarin bayani sosai inda kike?
Bennett Road, are you quite near the harbour?
Ina kan titin Bennett, dab da Harbour.
From North Sand Beach.
Ga mu nan mun taso daga gaɓar tekun North Sand, wanda yake yanzu haka ina iya ganin gaɓar tekun shine Bennett Road?
Okay, yes, I can see North Sand there. Bennett Road, yeah, you are on Bennett Road.
Na'am. Idan kun fahimci wannan waya da aka yi, ita wannan baiwar Allah ta ga gawar mutum ne a yashe, ga ta nan ta ruɓe har ƙudaje na bi, sai ta kira wato sashen taimakon gaggawa na 'yan sanda tana mai sanar da su abin da ta gani. Suka tambaye ta wani taimako kike nema, ta ce ga abin da ta gani. Suka tambaye ta yana da rai gawar da ta gani, ta ce a'a, ba shi da rai, da alamu ma ɗauki kwanaki tun daga gudanar yana bin cikin wannan mamaci. Shi ne suka tambaye ta gurin da take, ga duka alamu daga inda ta yi kiran ma babu nisa. Suka ce ga gurin da suke, suna wajen saitin gaɓar teku. In kun fahimci ci gaban da mutanen nan suka yi, daga lokacin da aka yi kiran ba a zauna ba, ba a zaune suke ba waɗanda aka kira ɗin, ana kiran kuma ana tafiya. Shi sa ta ce bari ina bi. Sannan ta ce ga mu nan har ana cikin wayar ba tare da wayar ta katse ba, ta ce ga mu akan teku kaza har sun gaɓar teku ta guri kaza. Ta tabbatar mata shine titin, sannan suka bi suka je inda take aka nuna wannan gawa. Ba shakka a wannan ci gaba ne da suka yi, domin irin wannan abin a irin wasu ƙasashen kamar namu, kai kanka da ka ga gawar in baka ci sa'a ba sai ka shiga wahala. Shi yasa wani lokacin za a gani ɗin ma a shiru, mutane za su iya gani su shiru don gudun kada a zargi mutum. Wannan ita ce kotun da aka yanke wa wannan mata hukunci akan laifin da ta aikata. Bayan sauraron ƙarar, alƙali ya yanke mata hukuncin shekaru 34 a gidan yari.
Great kindness.
Outside court, Mitchell's mum
Mahaifiyar yarinyar ta ƙi yadda ta karɓi laifin da ita ta aikata.
She is innocent, and I know that.
‘Yata ba ta da laifi, na san hakan, don haka zan je sama, zan ɗaukaka ƙara, ba zan taɓa karɓar wannan ba. Wannan ita ce Jamma wacce ta aikata wannan aika-aika. Ku duba yadda iyaye suke rufe ido da toka su ƙi yarda ɗansu ya aikata laifi. Haka iyaye suke da son 'ya'ya, kuma yanzu ta ce za ta ɗaukaka ƙara. Allah sarki, ina ma dai a ce mutane za su gane duk mutumin da ya kisa, kawar da shi taimaka masa ne.
A ɗaura gindin cewa bai yi laifi ba ko kuma a yi masa hukuncin ɗauri kaɗai ba tare da an kashe shi ba, wannan ba zai taɓa zama gata a gare shi ba, domin za a bar shi ya ci gaba da rayuwa cikin kunci da rayuwa mara daɗi. Sannan kuma irin wannan laifin zai ci gaba da yaɗuwa ta dalilinsa, kaga yana da ƙarin alhaki akan alhaki kenan. Irin wannan abin da ya faru a Ingila shine ke faruwa a ƙasar mu Najeriya. Ba za mu manta da ire-iren waɗannan kashe-kashen ba, waɗanda aka zo aka yi ta wasa da shari'ar, aka ce an ɗaukaka ƙara, ƙarshe ma har ta kai wanda ya kisan ya ainihin wato kuɓuta. Allah Ubangiji ka kiyashe mu taɓewa duniya da lahira. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da kare mu daga sharrin masharranta, ya ba mu lafiya da zama lafiya. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.